Duk lokacin da ka ɗauki wayarka ka hau kan intanet, ka sani ba kai kaɗai ne kake da dama a kan kanka da kanka ba, Ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Kar ka bar harkan social media ya shiga haƙƙin Ubangiji. Kar ka bar wannan harkan ta shiga haƙƙin Ubangiji. Idan kuma har ya zama harkar intanet ɗinka, harkokinka na social media, ka rasa lokacin da za ka kyautata alaƙa da Ubangijinka, to ka zalunci kanka. Ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Ya ce mishi wali nafsika alaika haƙƙa, kai kanka kana da haƙƙi a kanka. Ba daidai ba ne ka yi ta'azabtar da kanka da wani, ka kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ba wani abu ba, kawai kana ta bibiyan irin waɗannan abubuwa da muke magana a kai. Kai kanka gangan jikinka kana da haƙƙi a kan kanka da kanka. Dole ka samu hutu, dole ka samu hutu. Wali ahalika alaika haƙƙa, ahalinka, iyalinka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Wani duk lokacinsa, matarsa ma ba ta da lokacinsa irin lokacin da wayarsa take da shi a gunsa. Haka ne ko ba haka? Wannan magana da Salmanul Farisi ya gaya ma Abu Darda, da gari ya waye ya ce to ba zan tabbatar ba he na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya je ya gaya ma Annabi ga abin da Salmanul Farisi ya gaya mini, Ubangiji na na da haƙƙi a kaina, kaina ni kaina ina da haƙƙi a kaina, iyali na tana da haƙƙi a kaina, baƙona yana da haƙƙi a kaina, kowa in bashi haƙƙinsa. Annabi ya ce abin da Salmanu ya gaya maka gaskiya ne. Yanzu fatawar Salmanu ne ko fatawar manzan Allah ce? Fatawar manzan Allah ce. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a lokacinka shi fa sallah zai yi, aka ce a'a, a ware lokacin matarsa sallah ba social media ba. Yadda kaga muke zaunan nan, wani tun ƙarfe 9, tun ƙarfe 9 ko ƙarfe 8 yana riƙe da waya, matarsa tana gefe. In ta yi magana ba zai juya ya kalle ta ba, fiskarsa na kan wayan yake amsa mata. In abu za ta bashi sai dai ya miƙa hannu ya karɓa. Wallahi Ubangiji zai tambaye ka. Doktor, ita mace sauke nauyinta da hakkokinta ba shi ba ne ka kawo mata abinci, ba shi ba ne ka saya mata sutura, in ba ta da lafiya ka saya mata magani. Lokacinka ka bata lokacinka, hakkinta ne. Allah a Qur'ani ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa. Wata ka zauna da ita ka yi hira da ita ya fi abincin da za ka ba ta yi mata daɗi.